To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, yau za mu duba a website guda uku, top 3 most popular website da kowane sabo da ɗan tsohon ɗan crypto ya kamata ya sani da kuma yadda ake amfani da su. Na farko muna da Coin Market Cap, na biyu muna da BSC Scan da Etherscan. So duk abu guda ɗaya ne, duk aikinsu ɗaya. So wancan da yana yi ne akan Ether, wannan yana aiki akan BSC. So shi sa na bar shi a mazaunin ɗaya. Na biyu, na uku muna da PooCoin. So abu na farko, ga ma cikin Coin Market Cap. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Coin Market Cap. Idan ka shiga coinmarketcap.com, shi amfanin wannan website ɗin shine ta cikinsa za ka bi idan an sa coin, ta cikinsa za ka bi ka nemo ainihin menene gaskiyar zancen abin da ke dangane da wannan coin ɗin. A nan za ka samu ainihin website ɗinsu. Yayin da ka zo, misali an ce ma Saitama Inu ne, so sai muka zo nan mun yi searching ne. Da muka taɓa nan searching, sai muka yi searching Saitama Inu. So a nan Saitama Inu muka buɗe, haka ne. So nan ga shi coin ɗin da za ka yi searching. So yanzu za mu koma, misali za mu cancel. So muna kan Saitama Inu ne. So Saitama Inu a nan gashi za ka ga ainihin sunan shi da rank ɗin da yake da shi a cikin coin, na nawa yake da menene shi. Gashi nan token ne. Sannan za ga adadin mutane nawa ne suka sa shi a watch list, wato mutane da suka sa shi suke kallon sa, suka sa mai ido. Abu na gaba, a nan za ga ainihin website ɗinsu na gaskiya. A nan za ka samu explorers ɗinsu, wato inda ake bi a je a yi ainihin wato scanning ɗinsa a ga menene ke kai komo a kan shi dangane da blockchain. Nan kuma za ga community nasu, ainihin wato ga Twitter, ga t.me. Nan za ga chat inda za ka iya chat da su. Sannan ga white paper in kana so ita ma ka yi downloading, in ka taba za ka yi downloading. So kuma ga a nan ake ɗaukar contract address. Yayin da aka ce ga coin a siya, ko baka san da za ka samu contract address ba, ko ka gaji ka samu fake, sai ka zo Coin Market Cap. Na biyun shi akwai Coin Gecko, duk kusan aikin su ɗaya. So na dai yi amfani da Coin Market Cap ɗin saboda is popular da wancan, amma su ne top wanda aka fi sani. So that nan in kai copy, ka ɗauki contract address kenan. So yanzu misali mun ɗau contract address ko, gashi ne yanzu ya sa mana copied a nan wajen. So sannan idan muka zo nan gefe, a nan za mu ga analysis, ga rating, social da news da wallet da project information da adadin holders ɗinsa da market cap. Komai duk za ka gani a cikin ga price estimated a cikin wato Coin Market Cap. So amfanin dukansa suna da yawa. Sannan ɗan nan za ga ɗan takaitaccen bayani a kansa da adadin supply ɗinsa. Idan ka je can ƙasa yanzu, nan za ka zo loading market ne, za ga adadin exchanges da suka yi launching wannan coin din, suka yi listing wannan coin din a main. So kaga akwai shi a Uniswap, akwai shi a Gate.io, akwai shi a Poloniex, akwai shi a LBank, MIXC da OX Protocol da sauransu. So in ka taɓa nan zaka see all market, so da daga nan zaka iya gano ainihin a wata kasuwa zaka je ka siye shi da kuma yadda yake a wannan kasuwar. So saboda haka za gane wallet ɗin da zaka iya samun coin. Nan gefen in ka zo za ga Saitama price, za ga price ko change 24 hours, yayi canja lower ɗinsa a kaza, trading volume ɗinsa, ainihin kuɗin da aka juya a 24 hours, volume, market cap. So nan duk basu kawo ba saboda ba gama verifying ɗinsa ba. Fully diluted market cap, komai za gani a nan, da market one, da adadin all time high ɗinsa da ya kai da all time low ɗinsa da ya kai. So wannan shine Coin Market Cap da kuma ɗan ayyukan da ake a ciki, so that kowane sabo da tsohon ɗan crypto ya kamata ya sani. So wannan su ne ɗan abin da ake. To yayin daga nan kuma sai muna so mu ga adadin ya ake siyan da masiyan da suke siyan da wani yanayi yake ciki, so that za mu yi amfani da chart ne, wato ya za mu ga candlestick ɗinsa. Kada ku manta already mun yi copying address ɗin wannan. So bari yanzu misali mu canja wani abu, bari in ce fake token, saboda tab ɗin sun yi min yawa. So kuma BSC Scan na buɗe, ba Ether ba. Wancan BSC Scan ku bambance saboda akan Ethereum yake. So yanzu idan wannan Contract address ɗin gashi Ethereum ne. So da in ka taɓa mo, tunda shi gaba ɗaya fake akwai shi akan network blockchain ɗin BSC da kuma Ethereum. So da yanzu za mu copy na BSC. So sai mu je sai mu buɗe misali PooCoin. Za mu shiga, gashi yadda kuke gani, Poo ko poocoin.app. So shi amfanin PooCoin, ta ciki ake ganin ainihin chart da yanayin da market take ciki. Ba a amfani da PooCoin a analysis ko a wani zane saboda ba shi da trend line da abubuwan da ake zanawa. Kawai dai shi ana shigowa cikinsa don a ƙara samun more information akan wannan coin ɗin da yanayin da yake ciki, saboda shi daidai da sakan ɗaya in dai an sai wannan coin ɗin ko an siyar, ta cikin PooCoin zaka iya ganewa, zaka kuma ka ga address ɗin da aka siya, za ga amount ɗin da aka siya da time. So yayin da ka buɗe shi haka, sai ka zo nan wajen, gashi enter token name. Idan already token ɗin ya zama popular, kana sa name ɗinsa ma zai fito ko baka sa contract address ɗin ba. Misali in muka ce fake, tunda fake dama muke so, gashi yanzu yana loading. Mun ce fake, za mu ɗan jira yana loading. So idan already coin dama popular ne, kun ga yanzu gashi fake token ko, gashi ya zo mana. So in kuma za mu iya ma amfani coin sabo ne, maybe bai daɗe da fitowa ba, so sai mu sa contract address ɗin a nan. In muka yi pasting zai nemo mana shi, sannan sai mu danna sai mu shige shi haka. So yayin da muka shige shi haka, zai buɗo mana ainihin chart ɗin da yanayin da yake ciki. So abin da ake yi da PooCoin shine, idan yanzu ka zo ka kalli nan wajen, yayin da ka buɗe normal wannan information ɗin ko a waya ne zai zama ya ɓuya ko. So idan ka ga dama don ka samu nutsuwa, za ka iya analysis ta cikin PooCoin. Sorry, ɗazu na ce ba a yi. So za ka iya analysis ta cikin PooCoin, amma zan ka samu nutsuwa, inda za ka fiye zuwa ka je ka analysis cikin kwanciyar hankali shine ka yi amfani da Trading View ko FX Hours, Trading View ko FX Hours. So wannan kawai za ka duba information. Saboda haka ga supply ɗinsa, ga market cap, ga adadin abin da suke holding a BNB, ga adadin abin da suke da shi, komai yanzu anan za a gani bayan ka taɓa information kenan. So duk coin ɗin da yake bai da kyau ko yana cikin hannun macuta, yayin da ka shigo PooCoin zai nuna ma, saboda duk ba zai kama wannan abubuwan ba, zai ce ma 85% ko 80% na wannan token ɗin an yi holding ɗin shi a unlock wallet. So wannan kaga ya zama ce ma idan 85% na coin wasu sun yi holding, kaga ya zama akwai hatsari. So sai a kula sosai. So wannan shine ainihin cikin chart ɗinsa da yanayin da yake ciki. In kuka kula, wannan 15 minute time frame ne. So za mu iya taɓa haka mu mai da shi H1 time frame. So gashi mun ga yanayin da yake ciki, gashi dai wato fake yana raga-raga, har yanzu yana ta ƙara tafiya ƙasa ne, duba da yanayin da muke kalla, tun daga market ɗin tana creating higher lows, ga su higher lows da lower lows kenan tana creating ɗinsu. So mun tabbatar da cewa ma already wannan market ɗin is selling. So in ka zo nan ƙasa yanzu, gashi an nuna mana cewa ga adadin token ɗin, ga price na dala 249, ga price token, adadin farashin da token ɗin yake, gashi ƙarfe 9 da minti 23 da sakan kaza da waye AM, wani ya sai wannan fake ɗin na dala 200 da wani abu. So in muka taɓa nan za mu iya tracking, amma shi nan sai kana premium, za mu je mu ga lokacin da aka siya ɗin akan waye. So wannan kuma duk inda muka ga wannan rate ɗin, so an siya kenan. So amfanin PooCoin kenan. In muna neman kuma wani abu, za ku ga daga nan ya sa mana fake transaction, fake contract, fake holders. In muna so mu ga adadin holders ɗinsu da transaction ɗin da ake yi don mu ƙara buɗe shi, wannan shine za mu yi amfani da gashi wannan logon BSC scan, gashi logon BSC scan ko. So bari ma mu shiga BSC scan ɗin direct ta nan wajen. Saboda haka sai mu ce to shikenan, muna son mu ga holders, fake holders. Kun ga kai tsaye yanzu zai kawo mu BSC scan. Kada ku manta B, gashi BSC scan. In coin akan Ethereum yake, zaka sa Etherscan. So yanzu gashi kun ga wannan fake token ne, muna cikin BSC scan ko. Gashi ya nuna mana adadin supply ɗinsa, still ya fito, ga holders ɗinsa, ko yana da holders mutum 833,000 da wani abu. Ga official website nasu, ga contract address, ga decimals nasa. Amfanin wannan decimal ɗin, yayin da coin ya fito sabo misali, sai a Trust Wallet ba a sa wallet ɗinsa ba, so zaka haɗa customize wallet. So decimal dole zaka sa decimal, duk da ma yanzu suna sa automatic. So ga adadin transfer duk za gani. Shi ma yet in ka zo nan za ga gashi, kaga burn address. Yanzu wannan burning aka yi, address ɗin da aka yi burning ne.
Gashi burn address muka fara tarawa. Gashi an yi burning ɗaya, biyu, uku, huɗu, wajen triliyan 57 aka yi burning, ko 57 quadrillion ne, don't know, ana lissafin sai hankali. Gashi dai 57.3% an yi burning ɗinsa, wanda value ɗinsa ya kai dalar Amurka dala miliyan 275. So gashi duk wani abu da aka yi akan wani address, gashi za ka kalla. Duk wani abu da ke kai komo za ka kalla, ko transfer ko menene. So shi shine amfanin BSC scan. Shi ma kuma ana iya bi ta cikinsa a nemo contract address ɗin coin na gaskiya ko a ga wani jawabinsa. So in muka kula nan, duk kusan amfanin su ɗaya. So ko da wani lokaci dai ka bi kowanne ka duba abinka don ka samu yaƙinin gaskiya da menene yake kai komo. So wannan kenan. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Thank you.